Barka da wannan lokaci. Shin ko ka san da cewa har mun gama rabin shekarar 2025? Na san da cewa ka kai aƙalla sama da watanni ko kuma na ce rabin shekara kana following ɗina, kuma kana ganin yadda nake samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannuna. Haka zalika, ba wai iya ni ba, har da ɗalibaina da sauran mutanen Arewa wanda suke kasuwancin online. Na san da cewa ka fahimci komai da komai akan wannan kasuwancin, kuma ka yi ƙoƙari matuƙa gurin fara wannan kasuwancin. A don haka ya kamata a ce har yanzu ka fara, sai dai har yanzu baka fara ba. Ko me yasa? Saboda kullum idan aka ma magana za ka ce zan yi anjima, zan yi gobe, zan yi next week, zan yi ƙarshen wata, zan yi next month. A don haka ya kamata a ce ka mai da hankali gurin koyon abin da zai dinga taimakon ka domin samun kuɗi, musamman a wannan yanayin da ake ciki a ƙasar nan. Abin tambayar a nan shine, shin ka shirya koyon yadda ake samun kuɗi ta hanyar amfani da